Jami'an tsaron Duwan na Jamhuriyar Nijar sun yi gagarumar nasarar kama wasu kayayyakin fashewa wanda yawansu ya kai 21,000 wanda aka shigo da su a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Kafin mu shiga labarin gadan-gadan, za mu ɗan yi ƙarin bayani. Jama'a, muna kawo muku bidiyoyi irin nasarorin da jami'an tsaron ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar suke samu, amma jama'a ba kwa liking, ba kwa sharing. Dalilin da yasa muke kawo muku irin waɗannan bidiyoyin, akwai wasu ɓata gari maƙiya ƙasar Nijar wanda suke ganin cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar ba sa gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Don haka wannan channel ɗin tamu, duk lokacin da ta ga wani ci gaba da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka samu, za mu yi ƙoƙari mu kawo muku su. Amma masu bibiyan mu a wannan channel ɗin, ba kwa yin liking domin bidiyon ya shiga ko'ina, kuma ba kwa yin sharing ɗin waɗannan bidiyon. Ya kamata a ce kafin ma ka kalli wannan bidiyon ka fara danna mishi liking, domin hakan zai taimaka ma bidiyon ya shiga ko'ina a faɗin duniya, domin maƙiyan ƙasar Nijar su riƙa shiga far baƙin ciki domin ganin cewa lallai jami'an tsaron ƙasar Nijar suna gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Don haka duk lokacin da kuka ga bidiyon mu akan aikin jami'an tsaro ko kuma wani abu na cin gaban ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar, ya kamata ku riƙa danna ma wannan bidiyon liking kuma ku yi sharing ɗin shi, ku tsaya ku kalle shi daga farko har ƙarshe. Hakan zai sa kafar YouTube ta tura ma wasu mutane da suke wani wuri daban domin su ga irin nasarorin da jami'an tsaron ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Idan muka shiga cikin labaran namu, za ku ji cewa hukumar kwastam ta yankin Zandar ta bayyana a wannan rana yau 3 ga watan Afrilu na shekarar 2026 ɗaya daga cikin manyan kamen kayayyakin fashewa da ta abubuwa na safara wanda ake yi a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A yau ne dai wannan hukuma ta gwada ma hukumomin jihar Damagaram irin waɗannan kayayyakin da ta yi nasarar kamawa cikin 'yan kwanakin nan tare da gudunmuwar dakarun sojojin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Yanzu fa za mu iya cewa hukumominmu na Jamhuriyar Nijar a kowane lokaci suna gama ƙarfi da ƙarfe ne domin ganin an tabbatar da cewa an yi nasarar daƙile duk wasu abubuwa wanda ake shigowa da su cikin ƙasarmu ba bisa ƙa'ida ba. Yanzu za mu gaya muku kaɗan daga irin abubuwan da aka yi nasarar kamawa a wannan samame da jami'an duwankin suka yi a cikin jihar ta Zandar. Sannan kuma za mu sa muku cikakken rahoton da aka tabbatar da cewa abubuwan da aka kama, da kuma za ku ga irin kayayyakin da aka yi nasarar kamawa.
Magabatan babban
Birnin jihar Damagaram sun iso a babban wannan fili, inda tare da rakiyar sarki tare da gwamnan jiha da wasu maƙarrabansu sun iso domin gani da idanunsu irin nasarorin da jami'an tsaron suka samu a wannan rana ta yau Juma'a ne aka gwada ma hukumomi wa'innan kayayyaki. Ga dai abin da aka tabbatar an yi nasarar kamawa: jimillar kayayyakin da aka kama, jimillar sinadarin fashewa wanda aka fi sani da dynamite, an yi nasarar kama guda 21,856, sannan kuma jarkokin mai guda 2,565, sannan kuma igiyar tayar da kayan fashewa ita ce guda 111, sannan kuma akwai man sha wanda aka fi sani da man girki ko mu ce mai na abinci guda 212, da kuma motoci guda 22 wanda ake amfani da su wajen safarar kayayyaki na fashewa da dai sauran kayayyaki gaba ɗayansu. An yi nasarar kama waɗannan kayayyakin ne cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Hukumomin da suka gudanar da wannan aiki sun ma manema labarai ƙarin bayani, inda suka tabbatar da cewa ga yadda suka samu cikakkiyar nasarar. Don haka za mu samu muku cikakken rahoto da aka haɗa dangane da wannan nasara da jami'an tsaron ƙasar tamu na Duwan suka samu a cikin faɗin jihar Damagaram. Don haka sai ku ci gaba da saurare, kuma ku yi ƙoƙari ku danna ma wannan bidiyon liking, kuma ku faɗa mana ra'ayinku a komantar dangane da irin wannan nasara da jami'an tsaron ƙasar mu suke ci gaba da samu a ko'ina a faɗin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar.
An gabatar da tilin kayayyakin da jami'an gidan Duwan suka cafke da kuma ban hannun jami'an tsaro, musamman ma sojoji, cikin ayyukan da suka gudanar a watan Maris a gaban magabata na jihar Damagaram a nan cikin harabar ma'aikatar gidan Duwan ta jihar Damagaram. Kayayyakin fashewa irin su dinamita da ya kai 21,856 da kuma waya ta dinamita 8,946, bididduka na man isansa 2,565 'yan kimanin litir 25 da yawansu ya kai litir 64,125 da kuma waɗansu sauran kayayyaki. Kuma da ke bayyana ababen da suka kama a watan na Maris, Kwamanda Ibrahim Gwanda, ɗaya daga cikin jami'an gidan Duwan na jihar Damagaram, cewa yi.
Aikin da mun kai shine akwai motoci na ruwa-ruwa guda 22 Motoci na ruwa-ruwa su ne wanda ake sa kayan fraud ana zowa da su, don sont communément appelés ruwa-ruwa. Akwai mota Land Cruiser wanda aka kama da dynamite. Akwai bidon essence 2,565. Akwai dynamite 21,856. Akwai waya wadda ake laƙawa ga irin detonator wannan, ita kuma 8,946. Akwai rouleau na cordon, waya doguwa wannan wadda ake ɗarma ga dynamite, su kuma rouleau 111. Sannan akwai bidon mai, mai wanga dai wanda ake dahuwa da shi, wanda ake ce ma huile végétale, akwai bido 212. Sannan akwai tissu imprimé, cewa da atamfa, ita kuma an samu pièces 1,666. Akwai batir, baturori wanda duk ake shigowa da su bisa hanyar smuggle, cewa da pile électrique douzaine 11,000. Akwai moto guda 22. Akwai pâte alimentaire, cewa maka, couscous, spaghetti da sauransu, 500,355. Akwai shanu su ma kai 13. Don ka a taƙaice su dai ne wannan wanda opération tsaron ƙasa Mars 2026 ta ba da. E to, ba a cewa an samu an ciwo kanshi a cikin wannan wata na Mars, tunda a cikin wata wanda ya shuɗe kamun Mars lalle an kama ƙwayoyi da yawa, su irin su pregabalin da ƙwaya waccan wadda ake ce ma communément wiwi. E, wannan duka an kama su mai cikin wanga watan da Allah bai sa muka dace da su ba.
A dabra da hakan kuma, gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya yaba ma jami'an tsaron gidan Duwan da kuma tallafin sojoji a wannan yunkuri da suka yi na tafke waɗannan kayayyaki a watan na Maris.
Kenan wannan duka abin da suka yi cikin wannan wata ne na Mars, kuma muna da ya gani babu abin da babu nan wurin. Akwai essence, akwai motoci, akwai abinci, akwai atanhwa, akwai menene, akwai komi da komi. Hada ma dai kaya ga sunan na tsarin kuran wanda ake sawa suna sai in ce suna kashin dutse da wani abu sauransu. Maganan dai wanda za mu yi na farin shine lalle su sojawa duka wanda suka yi wannan aiki muna ba su gaisuwa, kuma mun ƙara ba su kuzari saboda ƙoƙari da suke nan suna yi. Magana ta biyu shine muna kira wurin 'yan kasuwa su riƙa zowa su bi hanya ta duwan suna auna kayansu, saboda wannan asara ce wurinsu. In mutum ya ƙi aunawa aka kama kayan ne duka za a amshi, kenan shi ya yi asara. Kenan mutum ko yana neman arziki da gaugawa ya kamata ya riƙa bi ta hanya ta gaskiya saboda ya sa gwamnati a cikin hakin shi. Shi dai ne kira wanda za mu ma mutane. Kenan muka ce muna so a cikin watanni wanda za su zo a gaba ya kasance mun gani a cikin wanga tsari na tsaron ƙasa, abin da ake amsa, abin da duwan take amsa ya rage wurin mutane, saboda kenan muna nuhi mutane sun gane ya kamata su riƙa bi ta hanyar duwan su auna kayansu.
Ana iya cewa dai wannan ba shi ba ne karo na farko a baya-bayan nan da hukumar kwastam ko duwan ta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman reshen jihar Damagaram, ke namijin ƙoƙarin tabke waɗansu kayayyakin da ake sumogar su ta kuma gabatar da su ga magabata.